To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar a yau Litinin cewa daraktan sashen leƙen asirinta ya murabus a matsayin martani ga harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai wa Isra'ila. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya isa makwabciya Pakistan a yau Litinin domin shiga wani taro a hukumance a daidai lokacin da ake samun tankiya tsakanin Iran da Isra'ila. Kana wata gagarumar ambaliya ta haddasa bala'i a wurare da dama a gabashin Afirka sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya, inda ƙasar Burundi take kira ga taimakon ƙasa da ƙasa.
To a cikin shirin namu na yanzu za mu kawo muku kaɗan daga cikin tattaunawar da wasu gwamnonin arewacin Najeriya suka yi game da batutuwa da yawa, musamman ƙalubalen tsaro da jihohinsu ke fuskanta, duk da cewa gwamnatin ƙasar na cewa an samu sauƙi a matsalar ta tsaro.
Kamar yadda kai bayani cewa an samu sauƙi na matsalar tsaro a arewacin Najeriya, gaskiya ne ba gaskiya ba ne, amma a sauƙin da aka samu bai kai matsayin da za a ce ba sauran wani mutum a hannun 'yan ta'adda. Mu da muke jihohin nan mun san halin da ake ciki a matsalar tsaron nan.
Dikko Radda kenan, gwamnan jihar Katsina. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya buƙaci a hau teburin tattaunawa da 'yan awaren ƙasar da ke magana da harshen Ingilishi don kawo ƙarshen rikicin yankin. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma Babangida Jibrin zai kawo mana shirin ilimi, wanda ya leƙa jamhuriyar Nijar don tattaunawa akan batun lokacin ɗaukar darasi a makarantu. Amma yanzu dai bari mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar a yau Litinin cewa daraktan sashen leƙen asirinta ya yi murabus a matsayin martani ga harin ranar 7 ga watan Oktoba wanda Hamas ta kai wa Isra'ila. Manjo Janar Aaron Haliva ya fito karara ya ɗauki alhakin gazawarsa wurin ba da bayanan sirri da ya yi sanadiyar wannan hari a kan Isra'ila. Yana mai cewa mayaƙan Hamas sun kashe mutane 1,200 kuma suka yi garkuwa da wasu 250. Ma'aikatar sojin ta saki wasikar murabus ɗin na wannan darakta ne a yau Litinin, wanda yake cewa zai ajiye aiki kuma ya yi ritaya da zaran an naɗa wanda zai gaje shi. Sashen leƙen asirin a jagoranci na ba mu yi aikinmu da aka ba mu yadda ya kamata ba. Na amince da yin kuskure na da kuma yin nadama akan wannan abin da ya faru, kuma na daɗe ina yin haka a kowace rana da ma dare. Zan kasance da wannan baƙin ciki tsawon rayuwata, Halifa yana faɗa a wannan wasiƙa tasa. Halifa dai shine babban jami'in Isra'ila da ya fara yin murabus na saba da wannan harin. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya isa makwabciya Pakistan a yau Litinin domin shiga wani taro a hukumance da shugabannin ƙasar da ke ɗaukar bakoncinsa a daidai lokacin da ake samun tankiya tsakanin Iran da Isra'ila. Wata sanarwa da aka fitar a Islamabad a hukumance kafin isar shugaban na Iran, ma'aikatan harkokin wajen Pakistan ta ce tattaunawar da za su yi za ta ba da muhimmiyar damar ƙarfafa alaƙa da hulɗar cinikayya da haɗin gwiwa da makamashi da kuma sashen noma. Sanarwar ta ce tawagar Ra'isi za ta hada da ministan harkokin wajen Iran da mambobin majalisar zartarwarsa da wakilai na 'yan kasuwa. A rangadi na wuni 3 da zai yi a Pakistan, an shirya shugaban na Iran zai gana da takwararsa Asif Ali Zardari da kuma Prime Minister Shahbaz Sharif da sauran wato jami'ai na gwamnatin Pakistan. Sanarwar ta Pakistan ta faɗa ba tare da ƙarin bayani ba cewa za su tattauna akan ci gaban yankin da ma duniya baki ɗaya da ma batun haɗin gwiwa domin yakar barazana na ta'addanci. Labaran na zuwa ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata gagaruman ambaliya ta haddasa bala'i a wurare da dama a gabashin Afirka sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya, inda ƙasar Burundi take kira ga taimakon ƙasa da ƙasa don magance barnar da ambaliyar ta yi wadda ta haddasa mata.
Ruwa a tafkin Tanganyika ya karu har ma ya mamaye wato tashar ruwa a Bujumbura, babban birnin kasuwanci na Burundi, lamarin da ya kawo tsaiko ga harkokin kasuwanci a wurin da ma wasu wurare a ƙasar wadda take dogaro da taimakon masu tallafi wurin gudanar da ayyukan gwamnati. Muna fitar da wannan sanarwa ga masu bamu tallafi ne da su haɗa hannu da ƙasar Burundi su taimaki dukkan mutane da suka wato wannan bala'in ya shafa, in ji ministan harkokin cikin gida Martin Niteretse, wanda yake iya fitar a ranar 17 ga watan Afrilu. Ya ce muna buƙatar taimako. Ƙasar Burundi tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya matalauta a duniya, inda take da kashi 80 cikin 100 na al'ummanta miliyan 13 manoma, a cewar Babban Bankin Duniya.
To kafin ku ji ƙarashen labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A jiya Lahadi ne Muryar Amurka ta tattaro wasu gwamnoni daga arewacin Najeriya don tattaunawa akan batutuwa da yawa, ciki har da ƙalubalen matsalar tsaro, wato ƙalubalen tsaro da jihohinsu ke fuskanta. A zauren tattaunawar da Muryar Amurka ta shirya a nan birnin Washington DC, Murtala Faruk Sanyinna ya fara da yi wa gwamnan jihar Katsina tambaya akan ikirarin da gwamnatin Najeriya ke yi na cewa an shawo kan matsalar tsaro a ƙasar.
Kwanan nan mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu ya gabatar da wani jawabi inda ya bayyana cewa kusan gwamnati ta shawo kan matsalar tsaro a Najeriya, har yake cewa ba sauran wani mutum ko ɗaya da ke hannun 'yan ta'adda. A shin ya kuka ji da wannan labarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda kai bayani cewa an samu sauƙi na matsalar tsaro a arewacin Najeriya, gaskiya ne ba gaskiya ba ne. Amma a sauƙin da aka samu bai kai matsayar da za a ce ba sauran wani mutum a hannun 'yan ta'adda. Mu da muke jihohin nan mun san halin da ake ciki a matsalar tsaron nan. Kuma bakin gwargwado lokacin da muka shiga gwamnati mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na ganin ya za mu jawo da mutanen da abun ya shafa cikin wannan aikin na tsaro, domin sani da cewa jami'an tsaron da gare mu ba su isa da wadatar da za su iya wadace duka ƙauyukan da gare mu a garuruwanmu. Da haka muka ga cewa 'yan ƙauyukan na ya kamata mu ɗauke su, mu horar da su, mu sa su cikin harkar tsaron nan domin su taimaka ma conventional security da muke da su a ƙasar nan. Wanda mun yi wannan, mun kaddamar da su wajen wata 7 da ya wuce a jihar Katsina, suna gudanar da ayyukansu. Sannan duk kayayyakin da ya kamata mu ba su bakin gwargwadon abin da hukuma ta amince mu iya ba su domin su gudanar da ayyukansu, mun ba su, kuma suna aiki da jami'an tsaron nan. Kusan a jihar Katsina zan iya cewa kashi 60 zuwa 70 na matsalar tsaron da muke da ita a jihar Katsina mun samu sauƙinta. Matsalar da muke fuskanta da ita yanzu shine kan mai uwa da wabi, saboda an matsa ma 'yan ta'addan nan, ana kai musu hare-hare yau da gobe. So su ma abin da suke mana, sai su je ƙauyukan da ke kusa da daji, sai su kai kan mai uwa da wabi, su kashe na kashewa, su ƙona gidajen mutane da dukiyoyin su ruga. Su wannan shine matsalar da muke. To da kaga an kai haka, to dan ta'adda yana nuna ma al'umma cewa a so yake gwada ma jama'a da hukuma cewa muna nan, jikinmu bai sanyi ba. Amma kuma su sun san abin da suke ji, kuma in ka tambayi mutanen da ke wa'annan ƙauyukan, su sun san irin ƙoƙarin da gwamnatoci suke yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Muna dai fata cewa ba da daɗewa ba wannan ɗauke-ɗauken mutanen, kashe al'umma ba dalili, ƙona dukiyoyinsu zai zo ƙarshe da amincewa Allah, idan muka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin da mu da jami'an tsaron nan namu, in muka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin wannan jiha da wannan jiha. Domin in na aiki in Zamfara ba ta ba, ko Kaduna ba ta ba, ko Sokoto ba ta ba, kamar aikin baban giwa ne. Amma sa'ad da muka yi duka gwamnonin nan mun haɗa kanmu, muna yin aiki iri ɗaya, kuma muna tallafa ma junanmu wajen gudanar da kawo ƙarshen matsalar tsaron nan a jihohinmu.
Na'am, to a gwamna Uba Sani, kwanan nan za a ce jihar Kaduna ta shiga kanun labarai sosai, a musamman saboda sace-sacen ɗalibai na baya-bayan nan na Kuriga da aka yi da sauransu. A nan waɗanne irin matakai kuke ɗauka domin ganin kun kare makarantu ta yadda abin bai shafi sha'anin samar da ilimi ba?
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana, ko shi kanshi maganan ɗaukan yara da aka yi na makaranta.
In ka kula, za ga cewa a tarihin mu na Najeriya wannan kusan shine na farko da za a ce cikin kwana 16 da dan Allah yaran mu sun dawo gida. Kuma wannan abu ya samu abu ne saboda yadda muka tsatsayin daka ganin cewa mu a jihar Kaduna mun haɗa kai da jami'an tsaro, wato na sojoji da 'yan sanda da kuma ma su SSS, don mu tabbatar cewa mun kare makarantunmu. Ko da aka ɗauki yaran mu, mun yi iyakan ƙoƙari mu ga cewa me za mu tabbatar da cewa cikin ƙanƙanin lokaci an da yaran nan. To zan iya tabbatar maka cewa, kamar da shi gwamnan Katsina ya faɗi, duk jihohin da ke arewa mafi yamma muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun kafa wato jami'an tsaro masu zaman kansu. A jihar Kaduna mun ɗauki kamar 7,000, kuma mun horar da su, mun sa su ta ƙarƙashin sojoji da 'yan sanda. To ganin haka ne ma ya sa ko da aka ɗauki yaran mu cikin ƙanƙanin lokaci muka tsatsen da muga cewa an dawo da su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka sani, harkan tsaro wani abu ne wanda dole muka tsatsen daka muga cewa mun yi tsaya mun samu local government chairmen wanda suke tare da al'umma da kuma sarakuna da malamai da matasa, domin su jami'an tsaron nan ba su yi aiki sai an taimaka musu ga waɗanda suka san irin dajujjukan da muke da su. Kuma kamar da gwamnan Katsina ya faɗi, mu Kaduna da Zamfara da Katsina muna da boda. So abin da muke shine mu tabbatar da cewa duk abin da ake a wani jiha suna gaya mana domin mu haɗa kanmu mai ake nan tare. Amma babban nasara da muke samu shine mun tabbatar da cewa al'ummar da ke karkara ko kuma suke ƙauyuka mun zauna da su da sarakuna da malamai, domin su harkan tsaro, kamar yadda ka sani, harka ne wanda dole kowa sai ya sa hannun shi, ba jami'an tsaro ba. Amma a yau ɗin nan haka zan iya tabbatar maka cewa da yardan Allah ana samun sauƙin rashin tsaro a yankunan magabaki ɗaya.
Zauren tattaunawar VOA da wasu gwamnonin arewacin Najeriya kenan a tare shirye-shiryenmu na gaba don ci gaban tattaunawar. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A yau Litinin Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama akan tekun gabashin ƙasar, a cewar sojojin Koriya ta Kudu. Wata sanarwar gwamnatin Japan da askarawan tsaron gaɓar tekun Japan ɗin sun ce Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da ake gani kiran ballistic ne. Da alamar makamin ya fada a wajen wani yanki na hada-hadar tattalin arzikin Japan, a cewar ma'aikatar labaran Japan ta NHK. Shi ma talabijin Japan ya ce wato makamin da aka harba kira ballistic ne mai cin gajeren zango, yana nuni da kalamai na wasu jami'an gwamnatin Japan din. Koriya ta Arewa ta faɗa a makon da ya gabata cewa ta harba wani makami mai linzami na cruise don gwada wani gagarumin makami mai guba da wani sabon makamai na kakaɓo jiragen sama.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya buƙaci a zauna da 'yan awaren ƙasar ta Kamaru da ke magana da harshen Ingilishi domin tattauna batun samar da zaman lafiya. Sai dai shugabannin 'yan awaren sun shaidawa gwamnati cewa idan dai za a yi zaman, sai dai a zauna da su kawai, ba sa buƙatar sauran ɓangarorin ƙasar, domin su ne suka san matsalar da ke tsakaninsu da gwamnatin Kamaru. Ga ƙarin bayani daga wakilin Muryar Amurka Muhammad Awal Garba.
Al'umman yankin da suke amfani da harshen Ingilishin sarauniyar Ingila na ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun fara nazarin matsalolin da za su fuskanta a yanda shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Mista Biya ya kira taron haɗin kan ƙasar domin gyaran matsalolin da suke fuskanta. Alhaji Mutari Baminda ya daga cikin masu faɗa aji a wancan yankin, ya ce wannan matsala bai gano kowa da kowa ba, matsalar su ne wanda ya shafe su.
Tun da shugaba ya jawabi, ba zan ce maka abu da yawa ya sanje ba, sai dai kowa ana faɗa da harshe da kunne, kowa na dai ji cewa shugaba ya kira cewa a zo a sasanta, a zo a yi sulhu. To amma wannan sulhun da muke ganin shi a nan hakan nan, mutane suna ganin shi da ido biyu. Dalilin hakan nan, ganin cewa an kira cewa za sasanta fitina da yake a sashen masu harshen Ingilishi, kuma an kira ƙasa ga baki ɗaya.
Ƙasa gabaki ɗaya za su zo, yawan adadin mutanen sauran jihohin sun fi yawan adadin mutanen da za su fito daga ɓangaren Ingilishi. In an zo an zauna, maganar Ingilishi za a yi ko kuma kowa zai dinga kawo irin nashi maganar da ya ga dama ne na abin da bai wucewa a nashi ƙauye ko kuma a nashi jiha ko kuma a nashi wajen da yake zama? To kaga wannan abin shi ke damun mu domin idan.